Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da safiyar yau nake samun labarin rasuwar mahaifiyarmu, kuma mahaifiya ga amininmu, ɗan uwanmu, abokinmu, yayanmu, malaminmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Mustapha Maiduguri, wanda aka fi sani da Sheikh Madu Mustapha, cewa Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifiyarmu daga ɓangarensa. A shekara ɗaya da kaɗan da ya wuce shine ganawa na da ita na ƙarshe. Na je har gida na gaishe ta. A ziyartanta na farko da na yi kuma aƙalla yau na san ya kai shekara mafi ƙanƙanta shekara 29. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata, Allah Ta'ala ya yafe mata, Allah Ta'ala ya sa can yafi nan. ‘Ya'yanta da kuma yayu da ƙanne da ‘yan uwa da abokan arziki, muna ta'aziyya zuwa gare su da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. A baya ga wannan, kamar da na samu labari da safiyan yau cewa ba a yi sallah ba, amma za a yi ƙarfe 4 bayan sallar la'asar insha Allahu ta'ala a nan masallacin Maduganari Bypass da ke Maiduguri. Waɗanda suke gari, da Allah a yi ƙoƙari a halatta saboda falala da ke cikin sallan gawa da kuma alkhairin wannan gashi mamaci ɗin. Kuma baya ga wannan, a ci gaba da yin addu'a har zuwa lokacin bunnewa. Muna tuna hadisi da ke cewa innal qabra awwalu manzilin min manazil al-akhirah, faman naja minhu ma ba'dahu aysar min, wa man lam yanju minhu ma ba'dahu ashadd min. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 2306 bisa ga tahqiqin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata, ayi ƙoƙari a halarci wannan sallah din. Na biyu, akwai mahaifiyar marigayin malaminmu Sheikh Sale Sadauki a Bolari a nan cikin garin Gombe. Ita ma na samu labarin rasuwarta, kuma mahaifiya ga amininmu kuma abokinmu Sheikh Ibrahim Sale Sadauki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata, ya jikanta, ya yafe mata. Muna kuma ta'aziyya zuwa ga zuriyarta gaba ɗaya. Na uku, ina ƙara ta'aziyya na rasuwar Sheikh Isa Umar daga Bauchi, daga cikin manyan malamanmu a jihar Bauchi waɗanda suke karantar da sunna. Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Muna kuma isar da ta'aziyya zuwa ga dukkan iyalansa da 'yan uwansa, ga duk wani wanda aka yi wa rasuwa da bani da labari, ina ta'aziyya zuwa gare su. Allah Ta'ala ya gafarta mamatansu, Allah kuma ya kyautata namu bayan nasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.